Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin baƙin ukuba da kuma baƙin azaban da Seaman Abbas, wato mijin Husaina, ya sha a hannun rundunar sojoji a lokacin da aka sanya shi a cikin guard room. Haka kuma zalika dai za dai mu ƙara sako muku bidiyon inda aka tattauna da wato Seaman Abbas bayan da sojoji suka kore shi daga aiki. Sannan kuma kazalika dai yanzu mun samu bayanai cewa tabbacin cewa tabbas rundunar sojojin ruwan ƙasar ta Najeriya sun dai kori Seaman Abbas daga aiki kwata-kwata, kuma kazalika an bayyana kan cewa ba za a ba su ko sisi ba. Shin masu sauraro, kuna ganin korar Seaman Abbas da aka yi daga aiki, shin kuna ganin abin farin ciki ne ko kuma a'a kuna ganin abin baƙin ciki? Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin wasu maƙudan kuɗaɗe da aka fara tara wa Seaman Abbas da matar tasa wato Husaina, a bisa irin jajircewa da kuma tausaya masa da dubbannin al'umma suka fara yi akan wannan hukuncin da aka yanke masa da kuma yadda aka ci gaba aka ta'azabtar da shi na tsawon shekaru 6. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma masu sauraro, shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku baiwa Seaman Abbas da kuma sauran al'umma tare kuma da mai ɗakinsa wato Husaina? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Sannan shin masu sauraro, kuna ganin korar Abbas da aka yi daga aikin soja, shin kuna ganin alkhairi ne ko kuma a abun baƙin ciki ko kuma a abun farin ciki? Duk dai za dai mu so da ku bayyana a sashen mu na comment. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Masha Allah. Sannu Malam Abbas. Sannu. Allah ƙara ma lafiya. Ka ce amin.
Amin.
Masha Allah, sannu ko? Za ka ci abinci ka ƙoshi yau insha Allah. Za ka huta. Yau ga ka ga maman Shahid. Insha Allah. Ko?
Ita ai ta wannan.
A yanzu muka gama hira da ita kawai. Za mu je za ku zauna za ku huta insha Allah. Da abin da kuke so insha Allah za a muku. Na ga na sa buɗe muku fayil da komai. Insha Allah ko? Sannu. Ka ci abincinka.
An sa abu da
Na?
An sa abu da
Babu damuwa, da abin da kuke so za muku insha Allah. Yanzu a
Dai safiyar jiya Juma'a ne dai, wato 27 ga watan taran shekara ta 2023, labarin koran Seaman Abbas sojan ruwa ya karaɗe shafukan sada zumunta. Labarin sojan ruwan nan mai suna Seaman Abbas Haruna da mai ɗakinsa ta fallasa irin ukubar da yake ciki tsawon shekaru 6 ya sauya bayan sojan da mai ɗakinsa sun bayyana a tashar Brekete Family. Mai ɗakin nasa dai Husaina cikin rawar murya da kuka ta shaida wa tashar cewa sun kore shi, sun fito da shi daga gate. Ko sun ɗauka ba na son mijina ne? Allah ya sa ka ne fi alkhairi, komai dai mai suka yi masa, ni ina son mijina, kamar dai yadda Husaina matan Seaman Abbas ta bayyana a cikin kuka. A nan ne Seaman Abbas Haruna ya tashi ya kama mai ɗakin nasa Husaina yana rarrashinta, inda ya karɓi abin magana yana mai cewa, ni kan ba na ce ki haƙuri ba, kullum kina kuka ina baki haƙuri, kuma na ce ki yi haƙuri, kamar yadda Seaman Abbas ya faɗa. Da dai Seaman Abbas baya cikin cikakken hankalinsa sakamakon irin ukuba da kuma irin yadda aka ci gaba da azabtar da shi. Kafin nan sai dai Husaina ta yi wa al'umma Najeriya godiya kan yadda suka tallafa mata har aka kai ga sakin mijin nata. Sai dai yanzu abin da 'yan Najeriya ke son sani shine ko an saki sojan ne ko kuma zai ci gaba ne da aikinsa, ko kuma an sake shi tare da sallamarsa daga aiki baki ɗaya. Sai dai kuma majiya sun tabbatar da cewa tabbas an kore Seaman Abbas daga aiki ne kwata-kwata. Sai kuma gidan jarida ta tambayi mai magana da yawun rundunar tsaron Najeriya Brigadier Janar Tukur Gusau dangane da ko akwai wani hali aka ko akan wani hali aka sallami shi Abbas daga aiki. Jiya aka sake shi sannan kuma an kore shi daga aiki, kamar yadda Brigadier Janar Tukur Gusau ya bayyana. Bisa al'adar aikin soji da ma sauran ayyukan gwamnati a Najeriya, idan aka kore mutum daga aiki to ba za a bashi haƙoƙinsa ko sisi ba za a bashi ba. Kotun soji ce dai kawai take da haƙƙin korar mutum daga aikin soji a Najeriya. Yanzu abin jira a gani shine sakamakon binciken da rundunar tsaron ƙasar ta ce za ta yi dangane da batun. Dama dai babban hafsin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya sha alwashin yin bincike kan wannan batu. Seaman Abbas Haruna dai ya kwayi shekaru 12 yana aikin soji, kamar yadda mai ɗakin nasa Husaina ta bayyana cewa yana cikin sojojin ruwa na Na 21AK, abin da ke nufin ya fara aiki ne a shekara ta 2012. Makonni 2 da suka gabata ne dai a cikin wani faifan bidiyon Husaina, matar sojan ruwa mai suna Abbas Haruna, ta bayyana cewa ana gana masa ukuba da ta wuce hankali, domin har sun haukatar da shi ma kwata-kwata ma baya cikin tunaninsa. Husaina ta bayyana ne a wani shiri na gidan talabijin na Brekete Family, inda a ciki ta bayyana wasu zarge-zargen cewa ba a yi wa mijinta da masu iyalansa adalci ba, kuma tabbas tana kira da a bi masa haƙƙinsa. Matar sojan, wadda ake kira Maman Shahid, ta bayyana cewa mijin nata ya samu saɓani ne da wani babban hafshin soja, inda tun a lokacin aka kama shi aka tsare, kuma a cewar ta kusan shekara 6 kenan yana tsare. Bidiyon na Husaina ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka riga yaɗa shi, wasu na zagi, wasu na Allah wadai, wasu kuma suna cewa dai a yi bincike. Babban abin da ya ji hankalin mutane shine yadda Husaina ta bayyana yadda ta sha faɗi tashi da tafiye-tafiye tsakanin Kaduna da Taraba da Abuja da Gombe, duk dai akan mijinta, inda dubbannin al'umma da suka yaba mata a irin waɗannan gagarumin ƙoƙari da ta nuna akan mijin nata, bayan da daidai yan uwan nasa da sun guje sa, sun juya masa baya. Daga ƙarshe ita ma dai yan uwanta suka guje shi, yan uwan mijin nata suka guje ta, haka zalika wasu daga cikin yan uwan nata ma karan kanta duk dai suka guje ta, duk dai akan irin yadda ta jajirce ta tsaya tsayin daka akan ita dole dole sai ta tsaya tsayin daka ta ga an nema wa mijinta haƙƙi. Kuma dai daga ƙarshe dai tabbas sai da mijin nata ya samu haƙƙi, ma'ana dai an sako shi bayan da ake tsare da shi na kusan kimanin shekaru 6, sai dai kuma an kore shi ne kwata-kwata daga aiki, wanda wasu suke ganin cewa tabbas wannan fa zalunci ne, kuma kazalika wannan ba adalci ba ne. Kamata a tsaya tsayin daka domin ci gaba da gudanar da kwararan bincike, saboda hakan zai iya karya ma wasu matasan da suke yunkurin shiga aikin soja gwiwa. Matuƙar in dai za a dinga nuna halin ƙin kula kuma a dinga azabtar da mutane a aikin soja, to fa tabbas mutane da dama za su fara jin tsoron shiga, musamman ma da irin yadda ake zargi akan cewa tabbas an yi wa Seaman Abbas wannan hukuncin ne dai kawai a bisa kawai ya je ya yi sallah ba tare da ya karɓi izini ba, yayin da dai ya bi umarnin Ubangiji ya ƙi ya bi umarnin wani ɗan adam. Hakan ne dai yasa ake azabtar da shi, sai yasa dubbannin al'umma ma suka ci gaba da tur da Allah wadai, hawa suka fara manganu akan cewa ba za su taɓa barin 'ya'yansu su shiga aikin soja ba matuƙar idan haka ake yi. Dama aikin ai ba wani abin a zo a gani ake tsinanawa ba, kuma kazalika ai ba wasu maƙudan kuɗaɗe ake bayarwa ba, sannan daga ƙarshe ma aikin sai a zo a tura mutane a zo a kashe su ma a banza. Wanda dubbannin al'umma dai suka ci gaba da tir da kuma Allah wadai da irin wa'innan abubuwa da ke gudana, wanda mutane da dama dai suke ci gaba da ƙara kira da kamata a gudanar da gwaggwaran bincike wanda dai zai ƙara wa matasa da suke yunƙurin shiga aikin soja ƙwarin gwiwa. Ha kuma zalika dai shirin Brekete Family sun bayyana kan cewa tabbas yanzu ne dai suke da iko da kuma damar tallafawa Husaina matar Seaman Abbas, bayan da suka tabbatar da cewa eh tabbas rundunar sojojin ruwan ƙasar ta Najeriya sun kore shi daga aiki kuma ba tare da sun bashi ko sisi ba. A wannan gaba ne dai ya kamata a tallafi Husaina, har wato Fauziya D. Suleiman ta ba da kuɗi da ta haɗa wa Husaina a nata ɓangaren kimanin naira 2,100,000, wanda dai kuɗin gudumawa ne ta fara haɗawa, daga bisani kuma ka dakatar da ita, domin da an bai ta ci gaba tara wannan kuɗaɗe da zuwa yanzu dai tabbas kuɗaɗen za su iya taruwa sosai. Shirin Brekete Family sun bayyana tare da alkawarin cewa tabbas za su iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun haɗawa Husaina matar Seaman Abbas kuɗi kimanin naira miliyan 20 domin ta yi ta ci gaba da kula da mijinta, kuma za su samar musu da gida na dindindin tare kuma da samar masa lafiya cikin hukuncin Ubangiji, da kuma ba su jarin naira miliyan 20 domin ta ci gaba da juyawa ita da mijin nata sakamakon wannan mummunar kora da aka yi masa bayan da aka ci zarafinsa. Sai dai batun Aminu Jatan kuma dubbannin al'umma dai gani suke ba yau Aminu Jatan adalci ba, wasu kuma gani suke ai daidai kenan, dama halinsa ne, dama ya saba ci da addini, ya fake da addini, yana karɓan kuɗaɗen hannun al'umma da sunan yana taimako. Wanda daga bisani dai har wasu da dama ma suka fara fito da wasu faifayen bidiyo da kuma wasu maganganu akan Aminu Jatan akan dama ai kawai ya fiye shigo shigo ba zurfi. Sai dai shi kuma Aminu Jatan gani yake fa tabbas ba masa adalci ba, domin shi yana da yakini akan cewa tabbas ya yi waya da Husaina wato matar Seaman Abbas akan ita ce ta amince kuma ta ce a tallafa mata kuɗi. Amma kuma daga bisani Husaina ta fito bayanan jama'a ta nuna kan cewa ita fa ko kaɗan bata ba da yawunta Aminu Jatan yake tara wa'innan kuɗaɗe da ya bayyana kan cewa ita ce dai sun yi magana da ita, ta nuna yardanta kuma kazalika ta nuna amincewanta da a haɗa mata wannan kuɗaɗen ba.
Ta nuna kan cewa tabbas ita dai ba da yawun bakinta ake haɗa wa Seaman Abbas wannan maƙudan kuɗaɗe da kamar yadda ya bayyana kan cewa tabbas an haɗa masa wannan kuɗin ba. Shin masu sauraro, kuna ganin korar Abbas da aka yi daga aikin soja na ruwa, shin kuna ganin abin farin ciki ne ko kuma a abin bakin ciki? Sannan dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin shawarwarinku a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto a game da korar da aka yi wa Seaman Abbas da kuma halin da yake ciki da kuma irin kuɗaɗen da aka ce za a haɗa masa da kuma abubuwan da kuke ganin ya dace da kuma shawarar da kuke ganin ya dace da a ba Husaina, wato matar tasa, maman Shahid da ta tsaya tsayin daka.